Ni ka san asarar da nake tafkawa kuwa.
Wannan babu ne wanda ya fi kowa da kowa nan wajen.
Ni ba ɗan kasuwa bane ba, amma dole ne ma samu kaina mafita.
Ya isa. Ku zauna. Dukkanin mai 'yan kasuwa ne waɗanda ke fuskantar koma baya akan harkokinsu. Kada ku manta mun tare ne a domin magance wannan matsalar. Ina da yawa da yallaɓai. Mai wuri ɗan kasuwa na aiki ne ba mafita ta hanyar tona asirinsa. Kai ga share matsa, yallaɓai. Iyaka na kusa da mu ne ba kawai suka san hajojin mu yallaɓai. Da ni da kai da sauran al'ummar da ke wannan wajen, da akwai mafita mai kyau a cikin memory da ke wannan takardar. Da kyau. Kun yadda a san kama wannan fefe kowa da kowa ikalla.
Kai ne ɗan kasuwa da ya fi kowa samun riba a halin yanzu. To me yasa kake fushi kuma?
Ba fushi bane, kuna ce. Rayuwar kowane ɗan adam ita ce sana'arsa, koma bayan ta kuma shi ma koma bayan rayuwarsa ne gabaki ɗayanta. Muna sana'a ne a domin riba, to ta faɗuwa za ta zama mana ci gaba. Sirrin haɓaka kasuwanci na bai wuce kullum tunanin nake akan sabon hanyar tallata hajata ba. Talla shine komai akan harkar kasuwanci, kenan talla za mu sa a gaban kasuwanci ko kuma kasuwanci za mu sa a gaban talla. Sabon hanya ne tunani. Daga nan na jo ne da kamfanin Dinibo Investment Nigeria Limited. Kasancewar babu inda kaina ba sa zagayawa a duniyar nan gabaki ɗaya. Kamfanin Dinibo Investment ya kawo muku hanyar sauƙa domin tallata hajojinku su shiga duniya. Babu wata hanya da ta kai wannan sauran karaɗe duniya. Jona da kamfanin Dinibo ya amsa ci gaba sana'o'inku.
Hanya ɗaya ta domin tallata hajar ku nan take.
Albishirin ku ma'abota kallon fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa. Katafaren kamfanin nan na Dinibo Investment Nigeria Limited wanda ya saba samar muku ingantattun fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa. A yau kuma ya bullo muku da wata sabuwar sauƙaƙƙiyar hanya a domin tallata hajojinku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanonuwa, 'yan siyasa, masu sana'o'in hannu da masu gidan mai, masu supermarket, restaurant da kuma sauransu na kowace iriyar sana'a a faɗin wannan duniya. Kamfanin Dinibo Investment ya tanada muku hanyoyi domin tallata muku hajojinku ta hanyar fina-finanmu da muke saki a kan lokaci, gami da gidan TV na tauraruwa da kuma sauran hanyoyinmu na sada zumunta da sanarwa. Mu yi amfani da wannan damar domin tallata hajojinmu. Wannan babbar hanyar tallace da za ta kawo mana ci gaba a cikin sana'o'inmu. Dole mu riga kowa zuwa kamfanin Dini Boy tun kafin wasu su riga mu. Dole na girgiza abokan kasuwanci na. Wannan ne sa sace ƙasar da memorin? Hakan ya mun. Yalla bayana za mu samu kamfanin Dini Boy ko kuma lambobin wayarsa. Wannan fa babbar dama ce, dole ne mu nema.
Ni ne kaso ƙofa Wambai a Kano.
Yana da reshe ma a Gwammaja daidai ƙofar gidan Malam Aminu Kano. Sai tunanin yadda za mu samu lambar wayar kamfanin. Za mu iya tuntuɓar ɗan kasuwar da ya bamu wannan sirrin. Ya zama dole mu zafin nama. Ko tuna da cewar mai tallafa shi ke da riba. Maza an tayar da gudu kamfanin Dinibo Investment Nigeria Limited. Za ku iya samun mu a kasuwar Kofar Wambai Market, Kano, layin 'yan takarda, ko kuma a ofishinmu da ke Gwammaja gidan Malam Aminu Kano, ko kuma kai tsaye ku zaɓaɓɓa kuma na kira ta waɗannan lambobi kamar haka: 081 50 77 77 45, ko kuma 090 24 98 77 68. Mai talla shi adda riba.
Ina da burin na ilimi mai zurfi, ina da burin zama 'yar jarida.
Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan Kulwa ta sami ilimi mai zurfi.
Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau?
A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu, ko sauraro na ba ki yi.
Kullum idan aka aike ni gidan sai ya dinga mun wani irin kallo.
Gwara ai mata aure kawai, in kuma shi yake buƙata aurenta ba sai a haɗa su ba.
Kulwa za ta yi karatu.
Ta ƙi faɗa gaskiya?
Ta so ta ci yake son ta samu.
Sai dai ni in
An kai haike wa 'yar aiki kana ji ta faɗa yace daga dafa mata shayi ya zo ya rarime ta.
Nan fa ba a can kike ba fa, nan a gidanku kike na ƙauye. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A haka kuke so in goyi baya a ci gaba da keta haddan mata?
Baban aka duba abin da ya samu Kululu, ai ba laifin ta bane.
Ba za mu yadda ka auri lalataccen yarinya ba.
Na ga duk ƴan matan nan da aka yi faɗan nan tuni suka bar garin nan.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne.
Kin ji abin da na gaya miki. Ki tattara ina ki ina ki bar garin nan, kar ki ƙara dawowa.
Hajiya.
Idan kika sake kika dawo kuma, Abin da ya faru da ke.
Waye? Yamma?
Ke kika dawo.
Tun lokacin da wannan yarinya ta sa ƙafarta a gidansu, Take ƙoƙarin ta shiga ta fita ta raba shi da iyayensa.
Lallai laifin da ake tuhumar wannan yaron ya aikata shi.
Ina cikin tsaka mai wuya, amma na san Allah zai kawo min mafita.
Garin ya kuka bari har ciwon ne ya ci jikinta haka?
Hanya Allah ta fita caliyawa. Ni dai addu'a ta Allah baki lafiya.
Dan Allah ku bani na mutu, ko na huta da bakin cikin duniyar nan.
Sabuwar fassara daga masambaɗar Badawa Sun Media, wanda shahararren ɗan kasuwan nan zai sambaɗa muku shi, wato Dini Boy.
Muna nan muna bincike, ba mu da ikon kama kowa har sai mun yi bincike mun tabbatar da gaskiya al'amari.
Har yaushe ne za su rinka yin ƙaryar bincike alhalin ma'aikatan boge ne? A matsayina na babban minista zan sa a gurfanar da su a gaban kuliya.
Ka janye hannunka game da wannan kisan, kada ka sa kanka a ciki.
Abin da ya same min wajibi ne. Gaskiya ba wanda ya sheke shi ba da kansa a binciken da muka yi ne ya kashe kansa. Ya kasan kui da kai. Ɗalibin da ya mutu muna zargin cewa da sa hannunka a ciki.
Ku an koyar da ku imani da tausayi da jin kai, mu kuma an koyar da mu shekewa.
Ga ka yaro, wane ne ya ɗauki nauyin sa ku a cikin wannan ƙazamar harkar da kuke ciki ta shiƙa? A binciken da muka yi wasunsu daga ciki daga ƙasar Indiya suka bullo.
Wajibi ne a zakulo duk inda suke. Wannan 'yan ta'adda ba abin bari ba ne ba.
Ni fa ina yin aikin ɗan sanda ne domin kare mutuncin ƙasata. Su kuma 'yan siyasa sun ɗauki 'yan sanda ababen juyawa.
Ka tausasa kalamanka da rai, ka daina baccin nan.
Da suwa da suwa kake ko sana albuwa sheka. An turo jami'an tsaro ta wannan ɓangaren. Motocin su makare suke da bama-bamai, wato ku kun riga kun raina gwamnati ba. Dole ne in yi bincike a kanka babban minista. Duk lokacin da na sadda kai wani sirri kai kake fara tonawa. Ku harbe su.
Dole ne ka tsaya ka martaba wannan uniform ɗin.
Kai garkuwar mu ne ba garkuwar talaka ba, saboda haka ka daina shiga gonar da ba taka ba.
Fatina.
Me kenan?
'Yan ta'addanka.
Duk lokacin da na gaya maka garkuwar 'yan siyasa na kai, gashi yanzu kule ya gurfanar da mu.
Haka ne labai. Zan yi a siyasance. Gama matuƙar suna sani to za su dakatar da mu.
Sai ku dakace mu domin kasancewa da mu a cikin wannan shahararren fim ɗin wanda zai ƙayatar da ku matuƙa gaya mai suna Madugun Siyasa yana nan tafe.
Ana dillanci da kasuwancin wannan fim a gun matashin ɗan kasuwan nan da ke kasuwar Ƙofar Wambai Market Kano, layin 'yan takarda, wato Dean Boy. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi: 07061826286 ko kuma 090645957.
Yalla bai, ranka shi daɗe. Indiya tana nema ta ba mu matsala. Mu muna nan muna tunanin cewa komai yana tafiya daidai, amma daga can akwai matsala. Ya kamata mu yi wani abu domin kasancewar mu haka a nan wajen komai zai iya zama na cewa ya lalace. Yallaɓai, akwai wani wanda ya kasance jagora na 'yan kwata 'yanci. Wannan shine tarnaƙin da muke cike, yallaɓai. Abin da nake ganin ya dace mu yi shine mu ƙara dakarunmu wanda suke da hazaƙa sosai domin su je su gudanar da komai yadda ya kamata, amma ba haka ba da akwai matsala.
Ba zai yiwu ba, ya kamata lallai mu sake shiri domin kada mu sake ya kasance Indiya mun samu matsala, kamar yadda a wancan lokacin ya kasance mun samu matsala da gabashin Indiya. Suna da yawan mutanen 'yan bore, suna samun goyon bayan talakawan da ke wannan yanki, kai tsaye suke yin jayayya da turawan mulkin mallaka. Saboda haka ya kamata yanzu mu yi shiri mai kyau domin ganin ba su ci gaba da sheƙe mana mutane ba. Wannan shine kawai.
Wuta! Ya zama dole mu kare yankinmu, ba za mu ƙyale wannan turawan ba su dinga zaluntar mu. A saboda haka dole ne mu zama cikin shiri domin tabbatarwa da kanmu yanci. Ku sani cewa babu gudu babu ja da baya, dole mu wannan yaƙin. Kada mu taɓa tunanin cewa za mu miƙa wuyanmu ga turawan mulkin mallaka.
Ba zai yiwu mu zuba ido akan turawan Ingilan nan ba, ya zama dole mu nuna musu zarra da ƙarfin takobunanmu. Dole ne su bar wannan yankin. Kamar yadda suka sheƙe mana Narsinha, mu ma dole ne mu sheƙe musu mutanensu don su ji ciwo. Saboda haka ina so kowa gaba ɗayanku ku kasance jarumai masu hazaƙa da juriya domin ganin kun ƙwaci 'yancinku. Dole ne mu nuna musu cewa takobunanmu suna da matuƙar kaifi sosai.
Am ɗana ya kasance yana cikin waƙi'a.
Lokacin da ya kasance an haife shi, a daidai wannan lokacin turawa suka sheƙe babansa.
Ina mai taya kamar na ɗan uwa da samun wannan yaro.
Ba zai yi mu ƙyale wannan ba, ya zama wajibi mu tashi domin ganin mun ƙwaci 'yancinmu daga hannun turawan nan masu mulkin zalunci.
Baba, ka banni kawai na sheƙe shi.
Kada ka damu ɗana. Lokaci na nan zuwa, amma a wannan lokacin ka manta da komai.
Baba, akan wani dalili? Kawai sai mu zuba ido?
Ba wai ina nufin haka bane, komai ana bin shi daki-daki ne, amma kamun nan za mu je wajen Suwami mu yi magana da shi. Duka abin da ya ce mana daga nan, shikenan sai mu aiwatar zuwa lokacin da ya bamu. Ka sani muna alfahari da Suwami, kai ma zan so ka zama abin alfahari a ƙasar nan, domin ka kautar da zaluncin waɗannan turawan.
Baba, ina mai tabbatar maka da cewa ko da zan rasa raina sai na yi yaƙi wa ƙasar nan. Kana ganin cewa hakan zai yiwu?
Eh.
Kai tsaye nake so na sheƙe shugaban waɗannan turawan.
Eh, za ka iya sheƙe shi.
Gaba da gaba kuma nake so na sheƙe shi.
Narsimha, za ka iya.
Yanzu nan zan je na tunkare shi. Kai wa takobin shiƙa ta addu'a.
Kaka damu, kamar yadda kuka zo wajen nan.
Wani lokaci ya dace na sheƙe shi?
Lokaci ne na musamman. Kana da wannan damar ɗayin sheƙar.
Ina jin ka ya mala.
Kamun lokacin da zai kasance ka tunkare su, kana buƙatar horo. Shi ne abin da zai cire maka duk wani shamaki. Sannan kuma ka kasance jajirtaccewa komai, kada kuma ka saka gaggawa a cikin dukkanin wani al'amarinka. Ina mai tabbatar maka gabaki ɗaya wannan nahiya za ta yi alfahari da kai. Za ka kasance abin koyi a ƙasar nan. Kada ka zama mai miƙa wuya, ka zama mai yin tunani da ƙwaƙwalwarka. Narasimha, kai za ka kasance mai ceton nahiyar nan. Da fari ya zama wajibi mu tura wakili yankin gabashin Indiya domin ya riƙa tafi kan mana da komai, domin mu mamaye ko'ina, kuma dole ne Indiya ta kasance ƙarƙashin ikonmu, mu dinga ansa haraji daga hannunsu don samun kuɗin shiga.
Ya malam, ina jin tsoron kar wani abu ya samu ɗana Narsimha. Ina jin tsoro sosai. Ya malam, a tsorace nake.
Ki kwantar da hankalinki wa Narsimha Reddy, shi yana cikin kariyar aminci. Bambancin shi a bayyane yake, kamar hannun dama ne da hannun hagu, babu yadda za a yi hagu ta wuce dama. Ba zai taɓa samun wata naƙasa ba.
Kin ga riƙe min nan kin ji ko? Bayan na fito zan karɓa.
Ya kai ne madan.
Ya malam. A cikin ruwan.
Oh, na gane. Na fahimci me kike son faɗa. Wannan ɗabbaka addu'a ce ta mai girma malaminsa gaba ɗaya.
Amma har yanzu yana ciki bai fito ba fa.
Yakan ɗauki lokaci mai tsayi wajen addu'a. Narasimha Reddy kenan.
A mafiya yawancin lokuta, wannan addu'a ta al'ada addini tana gudana a nan wajen.
Ai wato Narasimha Reddy, ina gaya ma, turawan mulkin mallaka na neman shura komai a wannan yankin. Ya Allah, ina mai gabatar da addu'a mabayyaniya wa neman ɗaukaka, ina mai fata. Wane ne shi ɗin? Ya kake wannan tambayar? Babu wanda bai san shi ba da zai yi tambaya akan shi a nan. Ya riga ya mamaye kowa. Me yasa kake tambaya akan shi? Kawai kai dai kai min bayani. Narasimha Reddy. To amma menene takamarsa a wannan yankin? Narasimha Reddy shi na musamman ne. Shi kenan, ya za a yi magana? Narasimha Reddy ai sananne ne. Amma me kake tunani? Dole na san da abin da kake tunani. Ina jin ka faɗa min mana. Ba wani abu ne wanda zai ɗaga hankali ko ya mutsa hazo ba. Ban gane ba. Baka fahimta ba? Kalli can wajen ka gani. Wani ɗan ƙaramin shiri ne domin gwaji. Idan Narasimha Reddy ƙwararre ne, kamar yadda na ji Swami ya ambata, yau zan tantance. Ka san me nake so? Waɗannan shanun gaba ɗaya a sake su, sannan kuma a fusata su.
Lakshmi, zo nan. Saura me kike yi ne haka?
Dan uwa, ga shanu can sun balle, sun balle, ga su can sun balle.
Wane ne a cikin ku wanda ya ɗabbaka wannan aikin? Haba, kaga kwantar da hankalinka, kada wannan ya zama matsala. Bari ne muku bayani game da komai. Wannan aiki ne na mai girma kawai. Wani ɗan gwaji ne. Ku je abunku, ku je abunku, ba komai, ku je abunku. Wannan ba komai bane, ku je.
Ku dakata. Nan wajen yanki ne na al'umma. A saboda haka ba za mu lamunci kowa ba, ba kuma zai taɓa yiwuwa ba. Ya zama wajibi kowa ya yi biyayya ga abin da kotunmu ta zartar.
Ranka shi daɗe, ka yi musu magana mana, maza ka yi musu bayani.
Kwarai mana, mu faɗa musu ƙwarai yankinmu ne. Kwarai mana,
Kuna da cewa ne ƙwarai yankinmu ne, ku faɗa musu,
faɗa musu mana.
A'a kai, kada baya rigima.
Idan har ba ku bar yankin nan ba, zan sheƙe kaina na rataye ku. Maza ku tafi, kaga Raju.
Papa Khan, ƙyale shi ya aiwatar da abin da yake so. Kawai dan ya sa wuka a wuyan shi shikenan kuma sai hakan ya sa mu miƙa wuya mu saduda. Yana da zaɓin ya kasance tsakanin rayuwa da mutuwa. Babu wanda zai iya dakatar da shi a cikin mu. Dan yana so ya ga ya mallaki yanki sai ya mana barazana. Maza ka aiwatar da koma menene.
Narsimha Reddy, kada ka ɗauka cewa lamarin nan ya zo ƙarshe. Kamar yadda na tsaya a gabanka wata rana kai ne za ka tsaya kana roƙona. Ina mai tabbatar maka cewa Narsimha, wannan yankin ya zama wajibi ya zama a ƙarƙashin ikonmu. Ka tuna da wannan.
Kaga wannan ƙasar ko? Tsakaninka da ita kallo ne kawai, amma ba za ta taɓa kasancewa mallakinku ba. Sannan ina so ka tuna cewa kamar yadda kakanninka tafi ƙarfinsu, haka kai ma da ahalinka ba za ku taɓa kasancewa ba.
హద్దులు అన్నీ చెరిపిన ఈ సంతోషం, ఊవెత్తునిలా ఉప్పొంగిన ఈ ఉల్లాసం, ప్రతి ఒక్కరికి పంచేందుకని అవకాశమిదే. కన్నావటయ్య మా దొర, మా సంబరాన్ని కన్నారా, ఉయ్యాల నాటి ఈడులా ఊళ్ళన్నిటినీ ఊగించేలా. కన్నావటయ్య మా దొర, మా సంబరాన్ని కన్నారా, ఉయ్యాల నాటి ఈడులా ఊళ్ళన్నిటినీ ఊగించేలా, ఊళ్ళన్నిటినీ ఊగించేలా, ఊళ్ళన్నిటినీ ఊగించేలా.
ఏం జవాబు చెబుతావురా ఫలానా పక్కోటెవడంటే, ఈ మన్నయ్యగా ఇద్దరిని కన్నదని అనరా నిజమంతే. నువ్వు బాగుంటే చాలంతే, ఆ మాటింటే మరి నే కూడా సల్లంగా ఉన్నట్టే. ఈ జాతర సాక్షిగా కలిసిన మన సావాసం మన కష్ట సుఖాలను పంచుకునేందుకు సిద్ధం. నువ్వు నా కోసం నేను నీ కోసం అనుకుందా, మన అందరినీ ముడివేసనిలా మనిషన్న పదం.
Kai, ko mutanen Narsimha ne, me yasa koyaushe baya zuwa? Ya zama wajibi ka gabatar da saƙona a gare shi domin na lura da cewa ba kwa son biyan haraji. Wannan ita ce dama ta ƙarshe, idan bai zo ba a lokaci na gaba.
Wato kana tunanin cewa sai ya tako da kanshi ya zo nan?
Abin ya yi kyau.
Na gode, sai an jima.
Mai girma Lakshmi, a koyaushe kina yin ƙoƙarin ki kasance cikin nishaɗi da walwala.
Labarina yana da ruɗarwa sosai, ba abin da nake son tunawa ba ne. Zai yi kyau kawai ka ƙyale ni.
Amma da wata matsala ne, to idan dai har babu damuwa, zan so ya kasance mun samu lokaci na musamman domin ki bani labarin ki duka. Idan kin samu lokaci nan gaba ma sake haɗuwa.
Menene? Tunanin me kike yi ne haka kuma? Ina tuna wani abu ne wanda ya taɓa min zuciyata.
Yawwa, taso maza, taho taho taho. Maza taho, taho maza. Me ya faru? Waye ya sa wutar? Wane ne ya sa? Wane ne sanadin hakan?
Ka taimake mu ɗana. Don Allah ka taimake mu.
Kina nufin ki faɗa min cewa kin san wanda ya sa wutar?
Eh, ɗan uwa. Ko menene ni ya kamata a yi wa, amma bai kamata ya shafi ɗana ba. Wannan shine abin da na sani. A koyaushe suna son ganin bayanmu ne kawai. Ban san menene abin da ɗana ya yi musu ba. Sun sa wuta sun yi ta fesa abinsu. Kalli ɗana ka gani, zo nan ɗana. Ɗana, yi masa bayani. Ba ni da kowa sai shi kaɗai. Ba ni da wanda zai taimake ni, ka taimaka mana. Yanzu ka duba ka ga sun riga da sun kona mana gidanmu gabaki ɗaya. Don Allah ka taimaka mana. Yanzu ban san ya zan yi ba gaba ɗaya. Ka taimaka mana.
Kaga, faɗa mun komai.
Yayin da ya kasance muna ciki, shi ne ya zo ya rufe ƙofa ya sa wuta ya kulle ya tafi. Don Allah ka taimaka mana.
Kun ga 'yan uwa, ya zama dole ne mu yi duk wani abu wanda za mu iya taimakon junanmu gaba ɗaya. Ba zai yiwu mu bar wasu a cikin baƙin ciki muna farin ciki ba. Ku shirya mana waje.
An gama ɗan uwa.
Kar ka damu, kaji komai zai wuce.
To shi kenan, na gode.
Ina tare da kai da 'yar uwarka a koyaushe.
A kowane lokaci?
Wannan nauyi ne da ya rataye ni, ba za mu rabu ba.
Mai girma Redi, barka da warhaka. An shirya taron farin ciki ba a gayyace mu ba.
Babu buƙatar hakan. Wannan taro ne na musamman, baya da jibi da karɓar haraji shi ya saka.
Ai duk da hakan ma dai, gashi na zo.
Shikenan, tun da gashi ka zo ɗin, faɗi menene ya kawo ka?
A'a.
Kada ka ɓata mana lokaci, maza kawai ka yi maganar ka.
Ba ban gane ba.
Ina so ka sani, wannan zama ne wanda ya shafi rayuwarmu da al'ummarmu, don haka kada ka ɓata mana shi.
Ta yaya zan ɓata?
Kana ji na? In ba abin da zaka ce ka bar wajen nan kan mima a tili.
Shi kenan.
Ina mai tabbatar muku ba za mu taɓa yin mubaya'a ga waɗannan turawan mulkin mallakan ba. Kai, ba za mu bari Narsimha ya samu a cikin matsala ba, ya zama dole mu 'yantar da kanmu. Ba za mu taɓa goyon bayan turawan mulkin mallaka ba. Narsimha Reddy shi kaɗai ke ƙalubalantar su.
Mu goyi da bayan shi.
Mu goyi da bayan shi. Mu goyi da bayan shi. Muna ganin hakan. Yalla Reddy, ya zama wajibi mu fita mu yaƙin kwatar 'yanci. Kai yi shiru, idan har muka sake nan wajen za su iso. Kawai mu je domin mu tunkare su. Mu je kawai.
Yallaɓai, mutanen yankin nan suna da hegen taurin kai. A koda yaushe idan aka ce za a karɓi haraji ba sa so su dinga bayarwa.
Maza duba wannan littafin, yana ɗauke da dukkanin bayanan harajin. Ranka shi daɗe, ai babu buƙata a sabunta musu harajin da za su dinga biya.
Ka yi abin da na ce.
Babu komai, za a yi kamar yadda ka ce. Ina mai tabbatar maka kaɗan bani lokaci kaɗan sai in yi sanarwa.
Shikenan, komai zai gudana kamar yadda ka ce yallaɓai. Ina mai tabbatar maka kuma ba za a samu wata matsala ba. Nan ba da daɗewa ba zan yi sanarwa kamar yadda na faɗa maka yallaɓai. Ai yallaɓai, ka daina damun kanka. An gama kawai, ya zama wajibi su bi doka.
Duk wanda bai biya haraji ba a sheƙe shi.
Shiƙa kuma yallaɓai? Yallaɓai, da dai wani hukuncin dokar daban dai aka kawo, amma a ce a hiƙa kuma abin ai yallaɓai ina ganin ya kamata dai a sassauta wa talakawa.
Ya isa, kawai ka yi abin da na ce.
Matsalar mu ɗaya dai Narasimha Reddy. Shi ne kawai yake da taurin kai.
Ni zan ji da shi.
To yallaɓai, ai ko in aka yi hakan shi kenan, gabaki ɗaya matsalar mu za ta kauce tsakaninmu da 'yan boran biyan haraji.
Kai ka kasance daga cikin hamagwayen Indiya wannan, amma ka kasance baka da zuciya irin tasu. A tattaro min duk waɗanda ba su biya haraji ba. Yanzu nan.
Ya kamata ku san cewa mu ne shugabanni a nan. A saboda haka duk wanda ya bijire mana ta hanyar ƙin bin dokar mu.
Yallaɓai, don Allah ka taimaka mana.
Da kuna buƙatar taimakon.
Ina mai taya ku murna gaba ɗaya. A ranar Musulunci mu ma Indiyawa muna taya ku murna. Taho. Tun a wancan lokacin na faɗa maka ba na son tuna wasu abubuwa.
Menene abin da kike tunani? Ya kamata ki saki jikinki. Ina so ki sanar da ni komai.
Rayuwata ta kasance tana da damuwa sosai a cikinta, wanda ba na so ga baki ɗaya na riƙa tunawa. Amma kana so ka sa na tuno da komai, wanda hakan zai iya sake mai da ni cikin damuwa, idan har babu damuwa. Ka manta da wannan kawai. Zuwa wani lokacin ma sake haɗuwa.
Dakata mana, ina za ki je kuma? Bai kamata ki juya baya ba. Faɗa min, ki duba duk girman wannan masarautar tamu. Duka gaba ɗaya ta ɗaukaka ne domin saboda mai girma Lakshmi. Me yasa kike ɓoye min wani abu? Lakshmi, faɗa min.
Lakshmi ta kasance mai yin shauƙi matuƙa akan Narsimha.
Ya malam, har yanzu ina cikin damuwa akan ɗana Narsimha saboda ba na so wani abu ya same shi. Wannan shine abin da ke damuna domin ba ni da tabbaci.
Sau da yawa na sha faɗa muku, ku daina damuwa da yawa, shi zai kasance mayancinmu. Narsimha Reddy ya kasance shi na musamman ne, kuma yana cikin kariyar aminci. A ɗan uwa, ya haka kuma, me yake faruwa?
Ai yau ne shagalin.
Ina gaisuwa mala. Barka. Ka kasance na musamman ne kai, ka kula da kanka a duk inda kake, kana da mahimmanci. Na gode mala. Zai ka maza.
Narsimha.
Mama.
Yawa maza ungo.
Shikenan.
Kin ga faɗa masa, maza faɗa masa.
Mama. Ina ganin kamar ya kamata a ce ba ni ne wanda zan kaka da maka kwanta da hankalinka. Ba koyaushe ne ya kamata mu dinga tuna wani abun ba.
Wannan wani nauyi ne da ya rataya a wuyanka na al'ummar wannan yankin. Kana da muhimmanci ga kowa. Mahalicinmu ne ya ɗaukaka ka. Maza je ka. Kowa kai yake dako, kai ne maɗaukaki a cikin nan. Je ka. Lakshmi, me yasa kike ƙoƙarin aikata haka? Menene riba ki ga haka? Ba daidai ba ne haka.
Zai yi kyau kawai ka ƙyale ni. Babu komai a cikin wannan rayuwar sai baƙin ciki da ƙunci a cikinta. Saboda haka ne nake ganin idan na bar duniyar, komai zai zama na cewa ya daidaita a gare ni. Don Allah na roƙe ka, ka ƙyale ni kawai ni na tafi.
Lakshmi, me yasa kike tunanin hakan ne daidai? Kina da sauran rayuwa a cikin wannan duniyar. Za kuma ki iya kawo ƙarshen zalunci ta hanyar da baki taɓa tsammani ba. Ya kamata ki nemi dama ta biyu a gaba. Idan kika sheƙe kanki kin yi babban kuskure wanda babu damar ki ma yi nadama. Ki kasance mai yanke hukunci da kwakwalwarki ba da zuciya ba. Kada ki ɓata wannan damar. Kowane ɗan adam ya kasance mai mahimmanci a yayin da ya kasance yana gudanar da rayuwarsa cikin duniya. Idan yanzu ya kasance kin sheƙi, shikenan kina nufin cewa zalunci ya sheƙi?
Marabanka da zuwa.
Maraba da zuwa.
Ina so yanzu aikin da muka zo yi ya soma.
Ku dakata ku ji, ya zama dole ku bi doka, duk kuma wanda ya ƙi bin doka to lalle ya sani ba zai zauna lafiya ba. Ina fatan kun fahimta. Sannan kuma daga yau ɗin nan da muke magana, dukkan gonakin ku gaba ɗaya ya zama na gwamnati.
Amin labai. Muna roƙon ku kada ku ƙwace mana gonakanmu, ba mu mallaki komai ba sai wannan. Ku taimaka mana don Allah. Kana buƙatar taimako daga wajenmu ne? Ya kamata ka bayyance su idan har ba su fahimta ba.
An gama.
‘Yan uwa, na roƙe ku ku taimaka mana, kada ku raba mu da komai. Ina ne yankin naka? Da can ne yallaɓai, yallaɓai ba sai ka sako ba. Ba ka ce kana da buƙatar mu ban maka yankinka ba? Yallaɓai, yallaɓai. Bari mu yi wata gasa. Kaga waccan bishiyar da kake hangowa daga can? Zan saki doki daga nan, idan ka riga shi zuwa to ka ci gasar. Daga nan za mu ban muku gabaki ɗaya lardinku. Idan ya kasance dokin ya riga ka, to duka kun faɗi wannan gasar. Don haka ina mai fatan cewa za ka shirya domin ka ci wannan gasar.
Da kyau.
Maza ka shirya. Gudu!
Ya faɗi, ya faɗi. Kun gani, dama na san babu yadda za a iya ci wannan gasar, dole ne sai ya faɗi.
Maza ka tashi ka je mana.
Sannu Sumayya, sha ruwa. Sannu kaji, sha a hankali.
Ranka shi daɗe, ai gasa ce ya shiga ta yallaɓai. Shi ya san ba zai iya kaiwa gaci ba, amma ya riga ya shiga wannan gasar. Amma tun da fari inda ka san cewa ba za ka iya cin wannan gasar ba, ya da sai ka gaya wa yallaɓai. Yanzu gashi ka faɗi, shikenan duka gonakin ku sun zama ba naku ba, yallaɓai ya ci gasa.
Kai ka kasance karan farauta na waɗancan turawan.
Da irin ku ne marasa kishi ake haɗa kai wajen zaluntar mutanen ƙasar Indiya. Babu wanda ya isa ya zo ya raba mutanenmu da gonakinsu.
Ya ishe ka, a gabana za ka ci mutuncin mutumina, kana tunanin cewa zan ƙyale ka? Ku sheke shi.
Idan kuna da zarar hakan ku yi, nan gonakinmu ne, saboda haka mutanen da ke rayuwa a wannan lardin su ne da mallakinsu. Bari mu gani. Babu wani baturen Ingila da ya isa ya zo ya mallaki wata ƙasa a nan ba tare da izinin mallaka ba. Wannan lardinmu ne, ba za mu ƙyale mulkin zalunci ya tabbata a nan ba sai mun kau da shi. Matuƙar mutane iri na 'yan kishi suna rayuwa a cikin nan, ba za ku taɓa cin nasara ba. Sumayya, ku ne da mallakin nan ƙasar.
Bare tabbatar musu.
Ba za mu taɓa miƙa kai wa mulkin zalunci ba.
Yalla bai, kar ka harbe shi da bindiga. Gaba ɗaya za su iya shege mu, yanzu za su iya mana bore. Mu tafi, maza taho mu tafi.
Dakata ka ji, ka buɗe kunnenka, maza ka ji, ka sanarwa waɗanda suka aiko ka nan wajen, ka faɗa musu cewa ba waje, nan ba Ingila ba ce, Indiya ce, sai dai ku koma Ingila, a can ne inda kuke da cikakken iko. Idan ba haka ba sai na sheƙe ka, maza tafi.
Yallaɓai yana da matuƙar haɗari.
Wannan Narsimha Reddy ɗin yana neman bamu matsala, ina mai tabbatar maka ba zan ƙyale ba. Ina ba zan ƙyale shi ba sai na nuna masa ƙarfinmu. Dokin ma ya ƙone.
Narsimha Reddy yana da matuƙar ƙarfi. Ba na tunanin za ka iya sheƙe shi, yallaɓai.
Yadda ka tsoratan nan haka zan tsorata shi. Sannan kuma na sheƙe shi. Na ƙona shi, na ɗebi tokarsa na je na zuba ta a kogi. Idan ban sheƙe shi ba, to lallai ba ni ba ne. Ya zama dole ne ya sheƙe. Maza yanzu a shiga gari. Duk wanda bai bada haraji ba a kama shi a ƙona komai nashi. Kamar yadda muka yi a wancan lokacin, wannan lokacin ma haka. Za mu maimaita shiƙa. Sai mun mai da mutanen ƙasar Indiya gabaki ɗaya bayi a hannunmu. Shin kana nufin cewa kai da mutanenka ba za ku yi mana mubaya'a ba?
Ba zan taɓa yadda da irin wannan shashancin ba.
Ya zama dole mu aiki da ƙarfinmu wajen karɓar haraji.
Yallaɓai, kaka damu. Zan gama da yanki na.
Yallaɓai.
Me ke tafa da ku?
Yallaɓai, mun zo ne ziyarar girmamawa da nuna goyon baya. Ga baki ɗaya waɗannan matan su ne suka jagorance mu zuwa wajen nan.
Da kyau, ba ni ya kamata ku girmama ba, shi ya kamata ku girmama.
To yallaɓai.
Jana Malayya.
Mai gida.
Dukkanin wani abu da ya kasance suna buƙata su sanar da kai, kai kuma ka sanar da ni, da mu da su duka ya kasance matsalan mu ɗaya.
Ƙwarai yallaɓai.
Kai kuma Ina so ka shirya wani shagali na musamman a cikin gaggawa domin mu karrama waɗannan mutanen, ka gane?
Ranka shi daɗe. An gama, ranka shi daɗe.
Ina jin kaya aka yi.
Ranka shi daɗe. Yanzu kun ga wannan manuniya ce ga idanuwanku kuna kallo. Yana cikin magoya bayan Narasimha Reddy. Yanzu ku kalli abin da yake faruwa da shi, ku kalle shi hamago, kai so da shi la'ananne, ku kalla, ku kalla ku gani. Yanzu gashi nan, maza aske shi, ku kalla ku gani mana.
A wannan lokaci kowa ya furta abin da yake buƙata.
Maza ci mana.
Maza! Har kun samu damar yin shagali? Sojoji, maza ku cika aikin kuman.
Yallaɓai, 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 ku taimaka mana don Allah, yallaɓai, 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 don Allah ku taimaka.
A taimaka da me? Kun ci kun ƙoshi, kun samu waje kun zauna, kun miƙe ƙafa kuma ba kwa son biyan haraji. Yanzu ba gonakin ku kaɗai ba ma gabaki ɗaya gidajen ku za su koma mallakin gwamnati.
Yallaɓai, yallaɓai, don Allah ku taimaka mana, yallaɓai, ku taimaka mana.
Shikenan. Maza karanta musu dokokinmu.
An gama yallaɓai. Idan har kuna son ya kasance kun zauna cikin kwanciyar hankali, ya zame muku wajibi ku bi dokokin Ingila, ku mutunta tutar Ingila kuma duk abin da suka ce shine doka.
Abin da ya faɗa haka yake, mu ne da doka, dukkanin wani wanda ya saba mana zai kasance cikin ukuba. Kai, ‘yan mata kin yi kyau. Buɗe kan naki na gani, domin na ga irin kwalliyar taki. Abu na gaba da nake so in sanar da ku, ya zama wajibi a gare ku, ku fito min da kyawawan mata, su yi layi kamar waɗannan, domin na zaɓi kyawawa.
Kware koyan labai, ai kamun a kawo wasu kamata ya soma da waɗannan ma, in ya so daga baya sai a kawo wasu kyawawan.
Yallaɓai, dan Allah kaka taɓa mana matan, kaka taɓa su, kai mana da abin da za ka yi mana. Mun roƙe ka yallaɓai, amma ka ƙyale su.
Bayan duk wannan, kada ku manta da dokokinmu, aiki kawai suke ba sa tsagaitawa ga duk wanda ya taka. Kuwa magwayen Indiyawa, sojoji ku tafi da kayan.
Wayo!
A ɗana. A'a, yallaɓai don Allah, ka yi haƙuri, yaro ne, yaro ne shi. Maza mayar.
A mama, ba zan ba su ba, ba zai yiwu ba. Ba zan ba da wannan ga azzaluman nan ba.
A'a, karka ce haka. Mayar musu ka mayar, ka ji ɗana?
A'a.
Sumayya.
Kai! Kai! Wannan shine sakamakon abin da kuka aikata na bijirewa. Dukan wanda ya ce zai yi jayayya da hukunci na, ba zan ƙyale shi ba. Mu muke da ikon zartar da doka a wannan yankin, hatta da ruwan sha yana ƙarƙashin ikonmu. Yanzu gashi nan mun kona inda wanda zai magana ya yi.
Wabanna, ba zai yiwu mu zuba idanuwa ba.
Dan uwa,
Wannan turawan mulkin mallakan abubuwan da suke ya fara yin yawa. Ya zama dole ne mu fito na fito tsakanin mu da su. Yadda suka zo suka yi mana a nan wajen, ina mai tabbatar muku ba zan ƙyale ba. Dole ne mu gwabza a tsakanin mu. Idan har muka ce za mu zauna mu zuba ido, ɗaya bayan ɗaya za su dinga sheƙe mu. Yau sun sheƙe mana mutane a nan wajen a cikin lardin mu. Gobe ƙarshen ta gabaki ɗaya za su kewaye musu sheƙe kowa. Ya zama dole ne mu kauda tsoro daga cikin zukatanmu. Ya kamata na tabbatar musu da cewa ni ne ainihin Narsim Haredi.
Dama ba na faɗa duk wanda ya karya mana doka ba. Mu ma za mu karya shi. Wannan doka ne.
Dan uwa, ga la'anannen da yake ba tura mulkin mallakan nan masaniya, ka ba mu umarni kawai mu sheƙe shi ne ko kuma mu ƙyale shi.
Dan uwa, dan uwa, dan Allah ina roƙonka.
Kawai magana ka muke jira, yanzu mu sheƙe shi a nan wajen. Ya ka gani?
Ba za mu sheƙe shi ba. Shi ne zai kasance mai nuna mana hanya, ya mana jagora zuwa can gaban shugabansu. Dukkan wani
Ni ka san asarar da nake tafkawa kuwa.
Wannan babu ne wanda ya fi kowa da kowa nan wajen.
Ni ba ɗan kasuwa ba ne ba, amma dole ne ma samu kaina mafita.
Ya isa. Ku zauna. Dukkanin mai 'yan kasuwa ne waɗanda ke fuskantar koma baya akan harkokinsu. Kada ku manta mun tare ne a domin magance wannan matsalar. Ina da yawa da yalla bai. Mai wuri ɗan kasuwa na aiki ne ba mafita ta hanyar tona asirinsa. Kai ga share matsa yalla bai. Iyaka na kusa da mu ne ba kawai suka san hajojin mu yalla bai. Da ni da kai da sauran al'ummar da ke wannan wajen, da akwai mafita mai kyau a cikin memory da ke wannan takardar. Da kyau. Kun yadda a san kama wannan fefe kowa da kowa ikalla.
Kai ne ɗan kasuwa da yafi kowa samun riba a halin yanzu. To me yasa kake fushi kuma?
Ba fushi ba ne, kuna ce. Rayuwar kowane ɗan adam ita ce sana'arsa, koma bayan ta kuma shi ma koma bayan rayuwarsa ne gabaki ɗayanta. Muna sana'a ne a domin riba, to ta faɗuwa za ta zama mana ci gaba. Sirrin haɓaka kasuwanci na bai wuce kullum tunanin nake akan sabon hanyar tallata hajata ba. Talla shine komai akan harkar kasuwanci, kenan talla za mu sa a gaban kasuwanci ko kuma kasuwanci za mu sa a gaban talla. Sabon hanya ne tunani. Daga nan na zo ne da kamfanin Dinibo Investment Nigeria Limited. Kasancewar babu inda kaina ba sa zagayawa a duniyar nan gabaki ɗaya. Kamfanin Dinibo Investment ya kawo muku hanyar sauƙa domin tallata hajojinku su shiga duniya. Babu wata hanya da ta kai wannan sauran karaɗe duniya. Jona da kamfanin Dinibo ya amsa ci gaban sana'o'inku.
Hanya ɗaya ta domin tallata hajar ku nan take.
Albishirinku ma'abota kallon fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa. Katafaren kamfanin nan na Dini Boy Investment Nigeria Limited, wanda ya saba sambada muku ingantattun fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa. A yau kuma ya bullo muku da wata sabuwar sauƙaƙƙiyar hanya a domin tallata hajojinku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanonuwa, 'yan siyasa, masu sana'o'in hannu da masu gidan mai, masu supermarket, restaurant da kuma sauransu na kowace iriyar sana'a a faɗin wannan duniya. Kamfanin Dini Boy Investment ya tanada muku hanyoyi domin tallata muku hajojinku ta hanyar fina-finanmu da muke saki a kan lokaci, gami da gidan TV na tauraruwa da kuma sauran hanyoyinmu na sada zumunta da sanarwa.
Mu yi amfani da wannan damar domin tallata hajojinmu.
Wannan babbar hanyar tallace da za ta kawo mana ci gaba a cikin sana'o'inmu.
Dole mu riga kowa zuwa kamfanin Dini Boy.
Tun kafin wasu su riga mu.
Dole na girgiza abokan kasuwanci na.
Wannan ne sa sace ƙasar da memorin?
Hakan ya mun.
Yalla bayana za mu samu kamfanin Dini Boy.
Ko kuma lambobin wayarsa.
Wannan fa babbar dama ce, dole ne mu nema.
Yana kasuwar Ƙofar Wambai a Kano.
Yana da reshe ma a Gwammaja daidai ƙofar gidan Malam Aminu Kano. Sai tunanin yadda za mu samu lambar wayar kamfanin.
Za mu iya tuntuɓar ɗan kasuwar da ya ba mu wannan sirrin. Ya zama dole mu zafin nama.
Ku tuna da cewar mai tallafa shi ke da riba. Maza an tayar da gudu kamfanin Dinibo Investment Nigeria Limited. Za ku iya samun mu a kasuwar Ƙofar Wambai Market, Kano, layin 'yan takarda, ko kuma a ofishinmu da ke Gwammaja gidan Malam Aminu Kano, ko kuma kai tsaye ku zaɓaɓɓa kuma na kira ta waɗannan lambobi kamar haka: 08150777745, ko kuma 09024987768. Mai talla shi adda riba.
Ta yaya zan daina kuka? Matukar idanuwa na za su ringa kallon da halin da mama take ciki.
Addu'a ya kamata mu yi mata.
Ya jikin nata?
Mama ki yi magana. Jamila. Sannu. Jamila. Ta yaya ba za mu damu ba? Jamila.
Ina sauraron ka likita.
Alhaji, wace ce Jamila?
She's my second wife. Matata ce.
Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila.
Maki tashi. Maki tashi.
Ya kai?
Mata tashi.
Allah ya mata
Ƙarya kike yi munafuka, makira algunguma. Wallahi kin san komai, kuma komai ya faru ke ce wallahi. Kai mu za ki raina ba hankali. Baki san wace ce ni ba ko?
Tsakaninmu da ke sai dai Allah ya isa.
Gaya min menene ya faru.
Sun taru suna yi mata kallon biri, ita kuma ta nemi musu kallon bishiyar hawa, amma a jurin murza matankaɗi sai shiga tu. An juya ta dambu taliya, amma kalmar ta ɗaya, ba ni da laifi.
Wallahi ba a hayyacin ku ke gaya min irin wannan kalmomin ba. Sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyyar mutuwar mahaifiyarmu. Rashin sani ya fi dare duhu. Me mahaifiyarmu ta yi miki?
Tun da aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki.
Na shiga uku.
Amma dan Allah mai baiwa Allah nan taimaki Jamila, kika mata abin da kika mata.
Na rantse da Allah zan yi rantsewa da Qur'ani idan za ku bani dama ba.
Na san ba ta cikin hayyacin ki, na san ba to ciki. Ina so ki san Jamila, na tsane ki, na tsane ki Jamila.
Ba ni da laifi daga kamfanin Bono Movies.
Wai me isa wasu matan ba su da imani? Babu wata mace a duniya da zan sake yadda da ita ba ma ke ba.
Na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba Jamila, ai ko ɗaya ba ki fara shiga ba tukuna. Wallahi har ɗari sai kin shiga.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ba ni da laifi.
Me yasa zan aikata haka? Ai uwa ta gari ita ce abin
Ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki.
Asirin ki zai tono.
Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba.
Domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki.
Duk kun dora maka ran tsana a gidan nan, kun tsane ni.
Yanzu nan Jamila ke rashin imanin naki har ya kai haka.
Ne maka kama da wacce za ta iya kisan kai?
Ki ɗauki ran bul'adama amma kina faɗin ba gaira ba dalili.
Wannan abubuwan da kake Alhaji ba daidai ba ne.
Ba ni da laifi. Ga ta dai da azababban kishi.
Me zan muku ku yadda da cewa ba ni da hannu a cikin abin da kuke zargin na aikata?
Ba ni da laifi. Labari Aminu S. Bono. Tsara labari Abba Harara. Shiryawa Mudassir Isiyaku Dutsen ma, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Bada umarni Aminu S. Bono. Ba ni da laifi.
Ke ce mara gaskiya Jamila.
Wallahi da gaskiya ta.
To ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Ta cuci ƙuruciyarmu, sannan ta watsa mana farin cikinmu, sannan ta jefa zuciyarmu cikin baƙin ciki da ta.
Ba ni da laifi.
Abu nasu wanda ya kasance a nan da gawawwakin a shirya su a cikin keken dokuna.
Sojoji, ku zama cikin shiri. Menene ya faru?
Yallaɓai, Narasimha shine wanda ya yi wannan aikin.
Menene?
Ina da tabbaci yallaɓai, shine wanda ya yi wannan aikin. Shi kaɗai ne wanda yake da wannan ƙwarin gwiwa a gaba ɗaya cikin Indiya. Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan yaƙin boran ƙwata 'yanci.
A yanzu nan.
A daidai wannan lokacin shine ya ƙetaro da dokin sai ya sheƙe shi. Yana da goyon baya na talakawan da ke rayuwa a wannan yankin. Ya yi masa wannan shiƙan ne a cikin kogin da ke wannan yankin, inda ya zara takobin sai ya yanke mai kai. Bayan ya sheƙe shi shine ya saka aka tattara gawawwakin gaba ɗaya aka kawo su nan.
Aikin banza, waye shi ɗin? Ina mai tabbatar muku yadda ya sheƙe shi, shi ma sai na sheƙe shi. Dole ne ya sheƙe. Sojoji, don 'yanci, don Ingila, don sarauniya Victoria. Wannan Narasimha ɗin, ina ba zai yiwu mu ƙyale shi ba.
Dukkanin wani wanda ya ce zai ja da Turawan Ingila a cikin Indiyan nan ba za mu ƙyale shi ba. Ya zama dole ne ya sheƙe koma wane ne. Wannan Narasimha Reddy ɗin abin da muke buƙata kawai masaniyar da za ta kai mu gare shi. Maza a shirya sojoji yanzu yanzun nan.
Yallaɓai, dokuna guda 57, sojoji 300 sun shirya.
Abinda kawai nake so, sheƙe wannan Narasimha Reddy kawai nake so. Ba na so ya kasance a raye ko kaɗan. Ku tabbatar da cewa an zo da shi, ko a mace ko a raye.
Sojoji, maza mu je.
Ina mai addu'a domin kariyar ƙasanmu. Ina mai addu'a domin kariya ga ƙasanmu. Saira, ina so ka ci gaba da jajircewa kamar yadda kake jajirtacce. Ina tabbatar da cewa kai ne wanda za ka 'yantar da ƙasanmu. Kai ne zaka haƙurin jagaba. Komai daga kai ne Suwami. Kamar yadda jajircewa ka ta bayyana a fili. Kai ne jagoran gwagwarmayar kwatan 'yancinmu a nan ƙasar. Kada ka taɓa miƙa wuya. A koyaushe ka kasance kamar haka. Ina mai baka tabbacin cewa ko da ba kai, wannan nahiya za ta yi alfahari da kai. Wannan shine abin da nake jaddada maka, Narasimha Reddy.
Da kyau, da kyau, da kyau. Yayi, amma kada ka manta da wani abu, Narasimha Reddy. Abun kwa shine wannan. Kaga wannan takobin? Takobi ce ta musamman wadda za ta sheƙe magauta. Kaga duk mutanen da suka kasance a wajen nan, Narasimha Reddy. Ungwa riƙe tukunna, amshi mana.
Ni na tafi.
Dakata! Dakata! Ne ma zan bi ka mu tafi. Ne ma zan bi ka mu tafi. Ina so na kwata wa ƙasa ta 'yanci. Domin kau da zaluncin waɗancan azzaluman Ingilawan, ya zame mana wajibi mu kasance masu ƙwarin gwiwa da jajircewar zuciyarmu domin mu kwata wa kanmu 'yanci. In dai ka amince min, ni ma zan bi ka mu tafi don mu sheke su. Izinin ka kawai nake dako, da ni za a yi wannan gwabzawar. Narasimha Reddy!